ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a kowace rana irin wannan a cikin wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Yau muna yinin Laraba, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 19 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta takwas ta bakwai a cikin Suratul Tahrim. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta takwas. Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم، يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Bayan da Allah ta'ala ya yi kira ga Hafsa da Aisha su tuba zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, in tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma. To kuma sai Allah ta'ala ya faɗaɗa kiran a nan, sai ya kira duk wani mai imani zuwa ga tuba daga laifuffukan da ake aikatawa yau da gobe. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, tubu ila Allahi, ku tuba zuwa ga Allah daga zunubanku, taubatan nasuhan, tuba mai inganci, shine taubatan nasuhan. Malamai sun tattauna, sun ƙara ma junansu ilimi dangane da abin da Allah ta'ala yake nufi da taubatan nasuhan, wace irin tuba Allah yake nufi. Imam Sauri, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo a tafsirinsa, ya karɓo daga Simak, shi kuma ya karɓo daga Nu'man an Umar, daga Sayyidina Umar, cewa Sayyidina Umar yana cewa at-tawbatun nasuh an yatuba min az-zambi thumma la ya'udu fihi. Shine mutum ya tuba Kuma idan ya tuba ɗin nan, kar ya ƙara aikata wannan laifin. Aw la yuridu an ya'uda fihi, ko kuma ya tuba amma bai nufin ya sake komawa ya aikata wannan laifin. Wani idan ya zo tuba, a zuciyarsa bai yi azamar cewa har abada ba zai sake aikata wannan laifin ba, shi yasa sai ya ga ya tuba yau, gobe sai ya koma. Amma ita taubatun nasuha shine mutum ya tuba kuma ya sha alwashin cewa ba zai sake komawa ya aikata wannan laifin ba. To sai na Umar ya ce wannan ita ce at-taubatun nasuha wanda Allah ta'ala ya yi kira ga masu imani su tuba irinta. Abul Ahwas shi kuma ya karɓo daga Abdullahi ibn Mas'udin cewa ya tubu thumma la ya'ud. Abdullahi dan Mas'udin ya ce mutum ya tuba sannan kuma ya zamanto bai da niyyar sake komawa aikata wannan zunubi. Wannan kaɗan ne daga cikin maganganun da suka yi. A shi Malam Abubakar Gumi, Allah ya ƙara masa rahama, yana cewa taubatun nasuha shine bi Allah yu'adu ila dhanbi, shine mutum ya laifi ya zamanto bai koma ya sake aikatawa ba, sannan wala yuradu al'audu ilayhi, bai nufin kuma ya sake komawa ya aikata. Sai ya zamanto ya makansa nasiha da irin wannan tubar, wal ahli wasa'iril mu'minina, kuma ya wasiya ga ahalinsa da sauran mu'minai cewa su yi irin wannan tubar. Li'anna min sihhati tawbatihi ahabbu an yakuna an-nas, li'anna man sahhat tawbatuhu ahabba an yakuna an-nas mithluhu. Yace domin yana daga cikin cikar tuba, in mutum ya tuba ya daina wani laifi, to ya so sauran mutane masu irin wannan laifin su ma su tuba. Haka Suddi ya faɗa, haka Sa'id ibn Musayyib. Sai shi malam yake cewa wa hadzal qawlu indi ahsanu. Yace shi Abubakar Gumi ce ya fi ɗaukar wannan ƙaulin, shi yafi inganci, cewa taubatin nasuha shine mutum ya tuba, tuban da ba komai, ya tuba kuma ya niyyar ba zai sake komawa aikata wannan laifin ba, kuma kar ya koma ya aikata wannan laifin. Ma'ana tubar da ba tuban muzuru ba, kamar yadda Bahaushe ke cewa. To Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku yi tuba irin wannan tubar. Ka tuba da in kana aikata wani laifi, ka tuba ka daina, sannan kuma ka yi azamar cewa har abada ba za ka kuma aikata wannan laifin ba. Allah ya ce asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Idan kun yi haka, to Allah mai girma da ɗaukaka zai kankare muku zunubanku. Wa yudkhilakum jannatin, sannan ya shigar da ku aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Yaushe ne za a shigar da mutane aljannan nan? Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Ranar da za a sanya su aljanna ita ce ranar nan wadda Allah ta'ala ba zai kunyatar da manzansa ba. Bi idkhalin nar, shine a shigar da shi wuta. Wallazina amanu, haka waɗanda suka yi imani su ma ba za a kunyata su a wannan ranar ba, Allah ce su tafi wuta. Allah ba zai masa haka ba. Ai ashabihi, ana nufin sahabbansa. Li'annahum ittabu'u amrallahi fi waqayati anfusihim wa ahlihim nar. Domin su sahabbansa sun bi umarnin Allah ta'ala wajen kare kawunansu da na iyalansu daga wuta. Aw kullu man sahibuhu fi wasfil imani, ko kuma ba sahabbansa ba, duk wanda yayi kama da sahabbansa wajen imani to ya shiga ciki. Sannan yayi kama da su wajen kare kansa da na iyalansa daga wuta ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Duk wanda yayi imani to ranar nan Allah ta'ala ba zai kunyatar da shi ba, ma'ana Allah ba zai shigar da shi wutar jahannama a wannan ranar ba. Nuruhum yas'a baina aydihim, a wannan ranar su mu'minai masu imani za su tashi haske a gabansu, ai amamahum, a gabansu. Ala sirati yamurruna fihi, Shine lokacin da za su je ƙetare siraɗi, sai wannan hasken da ke gaban su ya haska musu, sai su ga hanya, sai su ƙetare siraɗi cikin lokaci ƙanƙani. Wa bi aymanihim, haka nan a daman su ma haske, ai fi kutubi a'malihim. Nan bi aymanihim ana nufin a littafan da za a ba su na ayyukansu, su ma suna cike da haske. Yaquluna, suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, atmim lana nurana, ka cika mana haskenmu, ilal jannati, har zuwa aljanna. Domin wal munafiquna yadfa'u nuruhum, domin su munafikai bice hasken su za a yi, sai sun taho da haske sai a bice shi. To ganin haka sai su masu imani suke cewa, ya Allah, ka cika mana hasken mu, kar a bice shi har mu shiga gidan aljanna. Mun gane. Waghfir lana, kai mana gafara ya Ubangijinmu, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan komai. Daga cikin ikonka har da tayar da mutane cikin haske da kuma cika musu hasken su har zuwa lokacin da za su shiga aljanna. To kaga wannan masu imani kenan. Allah ya sanya mu cikin su. Za su tashi cikin haske gobe kiyama. Hadisai sun zo wanda suke nuna mutane za su tashi ranar alkiyama cikin haske. Daga cikin irin waɗannan hadisan akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ranar alkiyama al'ummata za a tayar da su suna haske a fuskar su da hannuwansu da kuma ƙafafuwansu. Manzon Allah ya ce wannan hasken alama ce ta alwalar da suke yi a nan duniya. Da haka Allah ta'ala zai tayar da waɗansu daga cikin bayinsa a cikin haske gobe kiyama. Idan suka taya suka gan cikin wannan hasken, sai su dinga roƙon Allah ya ban musu wannan hasken, su zauna da wannan hasken, su tsaya cikin wannan hasken har zuwa lokacin da za a je a buɗa musu aljanna a ce su shiga. Sai su dinga wannan addu'ar. To sai Allah ta'ala ya cika musu wannan burin, hasken nan ya bi su har zuwa gidan aljanna. Allah ya sanya mu cikin su. Sai Allah ya ce mi gaba.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين وغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci annabinsa, ya ce ya kai wannan annabi, jahidil kuffara, ka yaƙi kafirai, bisaifi, da takobi, wal munafiqina, ka yaƙi munafiqai, bil lisani wal hujja. Su kuma munafiqai a yaƙe su da magana, da harshe, ba da makami ba, wal hujja, da kuma kafa musu hujja. Saboda me za a yaƙe su da harshe da hujjoji? Fa innahum min dammi qaumika, domin su suna cikin al'ummarka ne, ba su ware sun fita daga cikin al'umma ba. Tunda suna ciki, la'alla Allah yurshidu ba'dhum, ila Allah ta'ala ya shirye da waɗansu daga cikin su, fataqiyahum bidhalika an-nar allati waquduha an-nas wal hijara, sai zamanto sun kare kansu daga wannan wutar wadda mutane da aljannu suke su ne makamashinta. Da haka cewa kar a yaƙi su munafukai da mako da takobi, akwai hikima guda biyu wanda shi malam ya kawo guda ɗaya nan. Tunda su suna cikin musulmai yau da gobe, to akwai yiwuwar suna iya musulunta. To don haka kar a yaƙe su da makami, sai dai a ta gaya musu hujja, a ta gaya musu gaskiya. Hikima ta biyu, idan aka yaƙe su, wanda ba musulmi ba shi kallon musulmai yake musu, domin cikin musulmai suke. To kaga a waje sai a je ana propaganda, ana cewa manzon Allah yana kashe mutanensa, alhali munafiqai ba mutanensa ba ne, ba dan ba su imani ba. Amma ba kowa ya san wannan ba sai wanda yake a cikin gida. Sai aka ce kar a yaƙe su da makami, amma shi kahiri wancan dama ya ware.
Allah ya ce wagluz alaihim, sannan ka matsanta musu, ka tsananta musu, bil intihari wal maqt, li'anna al kafir galizul qalbi wat tabi'i wala yasluhu ma'ahu lin wal nafs. Domin shi kafir yana da kaushin hali shi ma, to in ba tsananta mai aka yi ba, to ba za a shirya da shi ba. Allah ya ce wa ma'awahum jahannam, makomarsu da kafiran da munafikan ita ce wutar jahannama, ma damar sun mutu ba su tuba ba. Wa bi'sal masir, tir da wannan makoma wadda take wutar jahannama. Allah ya tsare mu da irin wannan makoma. ثم بين تعالى سبب جهاد الكفار والمنافقين بضرب مثالين: الأول في الكافر المتصل بالمؤمنين بالقرابة أو غيرها، فقال. To bayan nan sai Allah ta'ala zai ambata mana wani daga cikin sababin yaƙaka, dalilin da yasa aka ce a yaƙi kafirai. Me dalilin? To Allah ta'ala zai buga mana misali na irin wannan dalilin ta hanyar buga mana misalai guda biyu. Misali na farko a cikin kafirai ne wanda suka haɗu da muminai ta hanyar dangantaka ko ta wata hanya. Faƙali, sai Allah ta'ala ya ce darabar lahu.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ta'ala ce daraballahu mathalan lillazina amanu lillazina kafaru imra'ata nuhi wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Misali na farko sai Allah ce daraballahu mathalan, Allah ya ba da misali lillazina kafaru, cikin waɗannan waɗanda suka kafirta, imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Ya ba da misali da matar annabi Nuhu da kuma matar annabi Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Waɗannan matan su biyu, Allah ce sun kasance ƙarƙashin bayinmu guda biyu, wanda kuma waɗannan bayin salihan bayi ne, bal annabawa ne ma daga cikin annabawan Allah, shine annabi Lut da annabi Nuhu. Fa khanatahuma, sai suka ha'inci mazajensu su biyu, fiddini, a addini, iz kafarta, domin sun kafirta, sun kafirta. Kaga ha'inci kenan ya shigo. Wa qalat imra'atu nuhin wa ismuha Wahila. Shi Malam Abubakar Gumi ya kawo a cikin tafsirinsa cewa ita matar annabi Nuhu, wasu malamai sun ce sunanta Wahila, wasu malamai sun ce sunanta Wahila. Taqulu liqaumihi, an ce ta bi tana cewa mutanenta, mutanen annabi Nuhu, innahu majnun, cewa annabi Nuhu mahaukaci ne. Idan ya zo ya wa'azi, ya wa'azi, da ya bar wurin, ita kuma sai ta zo ta ce, kai, wannan mutumin me ya ce muku? Ya ce mana abota ma Allah shi kaɗai, a yi kaza, a yi kaza. Sai ta ce, to kun ganni nan, ni ce matan shi, da Allah ku yi haƙuri, mahaukaci ne, bai da hankali, kar ku yi aiki da abin da ya ce muku. To matar mutum ta zo ta ce mahaukaci ne, kana aiki da abin da ya faɗa, kaga sai abin sai a ƙin aiki. To shi ne ha'incin da ta yi wa mai gidanta, ta zama kafira, ta ƙi yin imani, ta ɓoye masa kamar ta yi imani, amma ba ta yi imani ba. Sai kuma ta dawo tana yaƙar da'awar shi. Wa imra'atu Lutin, ita ko matar annabi Lut, wasmuha Wa'ila, ita kuma an ce sunanta Wa'ila. Tadullu qaumuhu ala abyafihi, Idza nazalu bihi laylan bi iqadin nar wa naharan bit tadfi. Ita kuma kamar da shi Malam Abubakar Gumi ya kawo a tafsirinsa, sunanta Wa'ila, ita ba ta Annabi Lut. Ita ma ta ƙi yin imani, sai kuma ta dawo tana yaƙar da'awar shi. Ta yaya take yaƙar da'awar shi? Ita kuma tana sanar da mutane in Annabi Lut ya yi baƙi, sai ta gaya wa mutanen gari cewa su taho, ya yi baƙi. Saboda su mutane ne masu bin maza, da sun ji an ce baƙi sun shigo gari, sun dinga bin su. To idan Annabi Lut ya yi baƙi, ita ke sanar da su. Kun ga ta zama informer, informer take mashi. Tana sanar da su ne, ba zuwa take ta gaya musu ba, ta shirya da su cewa in baƙi sun zo da rana za ta hura wuta a gidan. Idan suka ga hayaƙi na ci wurin gidan ya yi sama, to su taho, akwai baƙi gidan. Idan kuma da rana ne za ta hura wuta, in suka ga wuta, hasken wuta wurin gidan Annabi Lut, sai su taho, an yi baƙi kenan. To shine ita kuma yaƙar da'awar da take ma Annabi Lut alaihi salatu wassalam. To kun ga wannan aikin nasu na kafirci shine ke sawa a yaƙi kafirai. Kun fahimta? Yanzu waɗannan an yaƙe su, ai kaga ba a yi laifi ba saboda abin da suke. So don can da Allah ya ce a yaƙi munafikai, a yaƙi kafirai, to ka ji irin aikin da kafirai suke har Allah ta'ala ya ce a yaƙe su. To wannan cewa sunan matar Annabi Lut Wa'ila, matar Annabi Nuhu Wahila, to waɗansu malaman tafsiri kamar Thalabi ya kawo, amma walam ajid qawlan marfu'an. Imam al-Baghawi yana cewa ba a samu wani labari ingantacce ba wanda ya je zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da sunayen waɗannan mata. Babu wani labari wanda ya je zuwa ga wanda ya inganta. Da haka malaman tarihi suna faɗa, amma Allah dai ya ce mana matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut ga abin da su suke yi. To falam yughniya anhuma minallahi shay'a. Saboda wannan abin da suke yi, da azaba ta zo a nan duniya, falam yughniya ay Nuhun wa Lut, da Annabi Nuhu da Annabi Lut ba su iya amfana musu komai ba minallahi, daga wurin Allah, min azabihi, na azabar shi. Shay'an, ba su amfana musu da komai ba. Da idan an je lahira ma ba za su amfana musu komai ba. Waƙila dukulan nar ma'ad dakilin, za a ce ku shiga wuta tare da 'yan wuta. Don haka fal alaƙatu zawjiya la tanfa'u, alaƙar aure ba ta amfani ranar alkiyama. Yanzu annabin Allah ne Nuhu, matarsa ba ta yi imani ba ta bi Allah, Allah zai ce zai shigar da ita wuta. Mata Annabi Lut, annabin Allah ne, matar shi bata bi Allah ta yi imani ba, Allah a nan ya ce za a sanya ta a wuta. To kaga wane ne dan yana auren wata a ce shi auren zai amfani wannan matar a gobe kiyama? Ya babu shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Wannan kiyama kenan, ba wani wanda ke amfanar kowa. Duk yadda kake da mutum a ranar lahira baka yi amfana mishi komai. Ɗanka ne, babanka ne, maƙwabcinka ne, abokinka ne, ɗan uwanka ne, a lahira baka yi musu komai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ranar da ya tara danginsa, ƴan uwansa na jini, ya ce musu ku ƴan uwana ne na jini, idan akwai mai wata buƙata a wurina ya tambayan in bashi a nan duniya, in aka je lahira ban iya masa komai. Fa inni la ughni anki minallahi shay'a. Haka ya dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya, ya kaiwa ne tambaye min kana da buƙata a nan duniya in baka, in an je lahira ban iya ma komai. Ya kaiwa ne, har ya zo ya ce ya Fatima bintu Muhammad, ya ke Fatima diyar Muhammad, Kina da buƙata a wuri na tambaye ni a nan duniya. Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ban iya miki komai a lahira. Wannan shine aqidar musulunci. So kaga ga su matan annabawa, amma annabawan ba abin da za su yi musu a lahira. Ashe dangantaka ba ta amfani a wurin Ubangiji. Shi yasa a wani wuri Allah ya ce yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ranar alkiyama, ranar nan dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba sa amfani. Abin da yake amfani kawai shine ka ce ma Allah da zuciya mai kyau. To amma abin da zai baka mamaki, waɗansu da aka ruɗi hankalinsu sai ka ga suna nuna maka cewa wani ba Allah ba, wani ba manzon Allah ba ma, alaƙa ka da shi za ta taimaka mashi a ranar alkiyama. Kaga wannan yaudara ce kuma kuskure ne. Akwai mutumin da ya ce man ra'ani dakhala aljannata, duk wanda ya gani zai shiga aljanna. Shi ganin shi kawai ka samu tiket ɗin aljanna, ko ka yi imani ko baka yi imani ko ba me kai, in dai ka gan shi kai ɗan aljanna ne. Ga wani ya ga annabi bai shiga aljanna ba, yanzu me yake son ya nuna a da'awar shi? Ya fi annabi. To wannan ba da sauƙi, sai ya dawo ya ce marra'ani da khalal jannata. To wanda ma bai samu gani na ba, ya ƙoƙari ya ga wanda ya taɓa gani na, su duka za a shiga aljanna. To kaga ya za a mutum ya yarda da wannan labarin? Wani fa zai zo gaban mutane, zai zo sai ya ce to duk wanda ke nan, kamar wasa, sai ce an ba shi aljanna. Kawai sai su yi ta murna an samu aljanna. Ko kwanan nan na ga wani bidiyon wani mutum, ban sani ba ko kun gan shi, ya je wata zawiya a Kano. Bai ma jin Hausa, Larabci yake ana fassara. Ya ce ga mu dai mun zo zawiyan malam wane, ya faɗi sunan shi. Ya ce to abu na farko dai ana shaida muku duk wanda ke nan an mai gafara. Abin sai ka yi kamar dirama, kamar wasa. Kawai ya ce duk wanda ke nan an mai gafara. Shi ya san ƙarya yake. To ai wa ya gaya mai an musu gafara? To amma waɗanda za su baka tausayi su bayan Allah da ke wurin, daɗi fa suke ji. Labari za su yi su ta badawa, ai da ya zo duk ma an ce an mana gafara. Sai suna jin daɗi. Amma yanzu ga wannan matar annabi ce, Allah ta'ala ya ce falam yuguniya su annabawan su biyu ba za su amfana wa waɗannan matan shay'an wani abu ba. Wakila a ranar lahira za a ce musu ku shiga wutar jahannama. Wani shi kuma ya ce duk wanda ya bi ɗariƙar shi ya kwantar da hankalinsa ya shiga aljanna. Ko ma me ya ce, domin a ranar lahira zai tashi da riga, rigan nan tana da aljihu 70,000, kowane aljihu mutum 70,000 yake ɗauka, rigar tana ɗaukar mutum miliyan 49. Ya ce zai dinga bin mutanen shi yana sakawa yana sakawa, ba a je an gani ba sai ya je ya juye su aljanna, sai kuma ya dawo ya ɗauki waɗansu. Allah bai gani ba, mala'iku ba su gani ba, shi ya zama ɗan slogan ma a ranar lahira. Wannan fa yana rubuce, kuma wasu sun yarda da wannan. Wa alaikum salam.
Ala abun mamaki sai su riƙa ba su shakkun irin wannan magana.
Eh.
Amma kuma wai kuma suke shakkun hadisi.
Eh, dama wannan ai Allah ya sauke. To kaga irin waɗannan maganganun ai akwai 419 cikin su, akwai 419 cikin su. Allah ya shirye da mu. Haka suke. Kuma sai a zo a ce ai wani sharifi ne, shi dan uwan manzon Allah ne. Kuma ko mutumin nan kun san shi fa, kun san iyayen shi. Sai ku ta mamaki ta ina suka zama dangin manzon Allah.
To kuma idan in ka zama dangin manzon Allah sai ka zo kana ba da aljanna. Ai kaga bai kamata a tunda su ƴaƴan manzon Allah ma ba su raba aljanna haka ba ko gafara. Allah shi da mu. To kaga wannan shine misali na farko na abin da ke sawa a yaƙi kafirai. Ha'inci suke wa musulmai, yaudaran musulmai suke, zagon ƙasa suke ma addinin musulunci, kamar yadda wannan matan guda biyu suka yi ma waɗannan annabawa. To sai Allah ya ce wa daraballahu, misali na biyu.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya buga misali na biyu cikin mu'minai. Kaga wancan cikin kafirai ne, ga abin da kafirai suke yi ya jawo a yaƙe su. To ga misali na biyu, daraballahu mathalan lil ladina amanu. Allah ya buga misali ga waɗanda suka yi imani. Imra'atu fir'auna, misalin shine matar fir'auna. Amanat bi Musa, ita matar fir'auna an ce ta yi imani da Annabi Musa. Wa ismuha Asiya binti Mizaham, an ce sunanta Asiya yar Mizaham. Wa kanat dhatu firasa sadiqatin fi Musa hina qalat, an ce ita ta yi hangen nesa game da al'amarin Annabi Musa, ta gane annabin Allah ne, Allah ya aiko shi, sai ta yi imani. Kamar yadda ya zo, ita Asiya kun sani Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da aka haife shi, Fir'auna yana yanka yara 'yan maza wanda aka haifa a ƙabilar Banu Isra'il. A wannan shekara aka haifi Annabi Musa. Mahaifiyarsa da ta haife shi tsoro ya kama ta, ta san yanka shi za a yi. Sai Allah ya ce mata, kar ki ji tsoro, wannan ɗan da kika haifa samu akwati ki saka shi, ki je ki jefa a gulbi, zan maido maki shi, kar ki samu damuwa. Saboda ƙarfin imani sai ta yi hakan, ta saka akwati ta je ta jefa, har dai aka kai wannan akwati gidan Fir'auna bayan an tsinto shi. Aka ɗauko jariri Annabi Musa. A lokacin Fir'auna ya so ya kashe Annabi Musa, Asiya sai ta hana, domin tana da tasiri a kan shi. To sai aka ci gaba da renon Annabi Musa a gidan Fir'auna. To ta ga waɗansu alamu tare da Annabi Musa wanda ta fahimci wannan mutumin ba ordinary mutum ba ne ba. Wannan shi ya sanya lokacin da ya fara da'awa sai ta yi imani da shi, kuma ta ɓoye wannan imanin. Fir'auna bai gane ta yi imani ba sai ƙarshe-ƙarshen rayuwarta ya gane ta yi imani, ya sanya aka kama ta aka yi mata azaba har ta mutu. To wannan abin da aka yi wa Maryam musulma shi ke jawo a yaƙi kafirai. Abin da aka yi mata na zalunci da yaƙarta da aka yi da kashe ta da aka yi, kaga ai yana jawowa a yaƙi kafirai. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kufara wal munafiqina kuma waghluz alaihim, saboda kaji irin aikin su, cutar zalunci suke yi. To ita wannan mata ta yi imani hina ƙalan, lokacin da ta ce a yawa can lokacin da ta ce qurrat ainin li wa laka, can a can wancan isan na yi bayani. Iz qalat, lokacin da take cewa rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi zalimin. Lokacin da fir'auna ya gane ta yi imani, to sai sa aka kamo ta ana mata azaba. Azabar da aka yi mata Allah ya ba da labari, shi yasa ake ce mishi wa fir'auna zil autad, da fir'auna ma'abu mai tiraku. Tiraku ne ya sanya aka haɗa aka kafe itatuwa guda huɗu, sai aka kama hannun dama na Asiya sai aka ɗaure a jikin icce guda, na hagu shi ma haka, kafar ta dama nan, kafar ta ɗaya nan. Kaga ba yadda za a yi ta iya kare bugu ko wani abu kamar haka nan. To a haka Fir'auna ya sa aka dinga yi mata azaba, ana duka, Ana azabtar da ita. A lokacin nan da ake mata azaba, ita kuma sai tana addu'a. Tana cewa rabbi ibn li indaka baitan fil jannati. Ya Allah Ubangiji na, ka gina min gida a cikin aljanna. Fa kashafa laha fara'atu fa sahhala alaiha at-ta'zib. Aka ce sai Allah ta'ala ya nuna mata gidanta aljanna. Wannan sai ya sanya ta samu natsuwa, sai tana dariya ma. Ana mata azaba ba kuka take ba, dariya take, saboda ita ta ga abin da su ba su gani ba. Fir'auna ya ce ke ya haka ana maki azaba, ke da zaki kuka kuma kina dariya? Ita kuma sai dariya take, tace ta haukace, bai san shine ma haukacin ba. Ta ce wa najjini min fir'auna wa amalihi, ya Allah ka tseratar da ni daga hannun fir'auna wa amalihi da mutanensa da azabar da yake min. Wa najjini min alqawmiz zalimin, ya Allah ka tseratar da ni daga mutane wanda suke azzalimai. Ahlu dinihi shine mutanen fir'auna. Faqabadallahu ruhaha, sai Allah ta'ala ya karɓi rayuwarta. Faktarat alqatlu ala almulk wa azabu dunya ala na'imaha alladhi kanat fihi. Kaga Asiya sai ta zaɓi azaba, ta zaɓi a kashe ta akan mulki. Ita ce first lady, amma ta watsar da shi, ta bi addini, kuma ta san kashe ta za a yi. Aka ga ta yi jarinta, ta zaɓi azabar duniya akan ni'imar duniya. Da can cikin ni'ima take, gidan Fir'auna take zaune, amma ta yi imani, ta zaɓi a yi mata azaba akan waccan ni'ima. To sai Allah ta'ala ya mata sakayya da babban ni'ima wadda yanzu tana cikin waccan ni'ima. Asiya, hadisai da dama sun zo suka ambaci falalarta, har ma waɗansu malamai suna ambata cewa tana cikin matan manzon Allah aljanna gobe kiyama, tunda mijinta ai Fir'auna ne ko a nan duniya. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu nisa'u ahli aljanna Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammad wa Asiya bintu Mazahim imra'atu Fir'aun wa Maryam ibnatu Imran. Manzon Allah yake cewa mafifita a cikin matan gidan aljanna mutum huɗu ne. Sai ya ce Khadija matar shi ta farko, sai Fatima yarsa, sai Asiya matar Fir'auna, sai Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan a cikin mata a cikin gidan aljanna su ne shugabannin matan aljanna. Asiya tana cikin su. Mun gane? To sai cikon misali wa Maryama.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Sai cikon misalin mata musulmai wanda Allah ya buga misali da su. Allah ya ce wa Maryama da kuma Maryama, bayan Asiya akwai kuma Maryam ibnata Imrana, diyar Imrana, allati ahsanat farjaha, wadda ta kiyaye farjinta, bata yi zina ba, bata yi fasikanci ba. Fanafakna fihi min ruhina, sai muka yi busa daga ruhinmu, ai Jibril, shine Jibril, haisu nafaka fi jaybi dir'aha, lokacin da ya busa a gefen wuyan rigarta. Bi khalqillahi ta'ala fa'alahu alwasil ila farjiha. To wannan busar da mala'ika Jibril yayi shine ya tafi ya tafi jikinta har zuwa farjinta. To Allah cikin ikonsa sai ta ɗauki ciki nan take, cikin Annabi Isa, sai kuma ta haifi Annabi Isa. Maryam, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labarinta a suratu Maryam da waɗansu surori a Alƙur'ani, Matar ita ma diyar wani mutum ce Imrana, shi ba annabi ba ne ba amma salihin bawa ne. Yana cikin almajiran Annabi Zakariya. Yana cikin almajiran Annabi Zakariya shi Imrana. To an haife ta ta girma. Lokacin da za a haife ta, mahaifiyarta sai ta yi bakance cewa in ta haifi namiji to za ta bayar da shi ya zama mai ma masallaci hidima, ya zama ɗan agaji. Ɗan agajin ma na masallaci, ya tare masallaci ya dinga yi wa masallaci hidima. To Allah da ikonsa kuma sai ta haifi mace. Amma tunda ta yi bakance sai ta bayar da mace. To sai Maryam ta zama mai masallaci hidima. Sai ma aka zo aka yi mata ɗakinta a cikin masallaci, nan take kwana tana masallaci Baitul Maqdis tana mishi hidima har ta girma. To duk lokacin da, afwan, na ce babanta yana cikin almajiran Zakariya, a'a, shi Zakariya, Annabi Zakariya ne yake cikin almajiran shi baban nata kafin ya zama annabi. Mun gane? Domin shi ya rene ta Annabi Zakariya. Bayan baban ya rasu, Annabi Zakariya shi ya rene ta har ta girma. To tana cikin wannan hali tana kwana a masallaci. Wata rana kawai ta je bayan gari za ta yi wanka, sai ga mala'ika Jibril ya zo mata. To a wannan zuwan ne mala'ika Jibril da umarnin Allah ya busa a rigarta. Wannan busar da ita ne ta samu cikin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi ne a nan Allah ta'ala ya ce falafakna fihi min ruhina, muka yi busa a jikin farcinta min ruhina, daga ruhinmu shine Jibril. Sai ta haifi yaro, da ta haifi yaron nan, wa saddaqat bi kalimati rabbiha, sai ta gaskata kalmomin ubangijinta, ai shara'i'ahu shine shari'o'insa wanda Annabi Isa dan Maryam ya zo da su ɗanta. Wa kutubihi, ta imani da littafan Allah almunazzala wanda aka saukar, ai at-taura wal injila, tana nufin at-taura da injila. Wa kanat min al-qanitina, kuma ta zama daga cikin mata masu jin tsoron Allah, ai min alqawmil muti'ina, ta zama daga cikin mutane wanda suke masu da'a ga Allah mai girma da ɗaukaka. To wannan shi ne misalin da Allah ta'ala ya ba da, mata biyu kafirai, mata biyu kuma musulmai. Kafiran matar Annabi Lut da matar Annabi Nuhu, musulman kuma Asiya da kuma Maryam. Kuma da wannan 'yar gajeruwar kissa ta waɗannan mata guda biyu, Allah ta'ala ya rufe wannan sura, suratul Tahrim. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi sura ta gabanta, ita ce suratul Mulk. Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladi, inda muka yi kuskure kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki, musamman abubuwan da suke faruwa na rashin zaman lafiya da satar mutane da sauran ayyuka na ta'addanci, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi da mafita. Allah ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba don halayenmu ba, sai don rahamarka da kuma tausanka. Mutanen da aka kama, Allah ta'ala ka san su, Allah ka kuɓutar da su, ka maido da su zuwa ga danginsu cikin aminci. Duk wanda ke hannun kidnappers a daji da zummar sai an kai kuɗi, Allah kai mai silar da zai kubce ya dawo ga iyalansa cikin aminci. Allah ka kuɓutar da su ya Allah, ka tsare mutuncinsu ya Allah a duk inda suke. A musamman Maharazu Tsiga da kuma Ustaz Abdulsalam Rabi'u Faskari, mu ƙara sanya su a cikin addu'a, Allah ta'ala ya kuɓutar da su, ya dawo da su zuwa ga danginsu cikin aminci. Allah ko mai iko ne akan haka. Haka halin tsadar rayuwa da muke ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana, ya kawo mana sauƙi da mafita daga gare shi. Masu buƙatu a cikinmu kuma Allah ta'ala ka biya musu buƙatunsu. Allah ta'ala ka canza buƙatunmu wanda babu alkhairi, ka canza mana da abin da zai zama alkhairi gare mu duniya da lahira, ka biya mana dan ƙarfin ikonka ya Allah. A ƙarshe Muna son mu yi amfani da wannan dama mu ƙara sanya marigayi Malam Mansur cikin addu'a. Kun san a irin wannan lokacin ne Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa, shekara ɗaya kenan. Na yau 19 ga wata ko? Haka ne ko? Shekara ɗaya kenan, yawwa. Shekara ɗaya kenan. Ɗan shekara ɗaya da ta wuce kamar yanzu muna nan tare da shi. Kamar yanzu muna tare da shi, amma Allah da ikonsa kafin wani lokaci bayan yanzu ɗin Allah ya ɗauki rayuwarsa. Muna kewarsa matuƙa, muna kuma yin addu'a, muna kuma ƙara yin addu'a gare shi. Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ta zama makoma, Allah ya yalwata kabarinsa, Allah ta'ala ya yafa kurakuransa, Allah ta'ala ya sa kabarinsa ya zama yanki daga yanki na aljanna. Abin da ya bari na yara, Allah ta'ala ya sa musu albarka, Allah ya sa mu rayuwarsu albarka, Allah ya kama hannunsu, ya tsaya musu ya Allah. Allah ta'ala ya jibinci al'amarin rayuwarsu, ya sa ma rayuwarsu albarka, ya sa su zama 'ya'ya na ƙwarai gare shi, su zama 'ya'ya na ƙwarai ga al'umma gabaki ɗaya. Mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu in lokacin mu ya zo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.